Wa man tabi'ahum bi ihsan. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A inda yan uwa suke gani na a yanzu haka tsaye, ina nan wata babban makaranta Alkur'ani mai suna Markazul Muhajirina wal Ansar al-Islami, wanda take a nan tsakanin Dawaki da Dutsen Alhaji, wato a nan Zone 7 kenan. Wanda wannan makaranta tana da dogon tarihi. Makaranta ce da ta yaye mahaddatan Alkur'ani wanda Allah kaɗai ya san adadinsu, banda waɗanda suka iya karantawa tsakanin yara, matan aure, 'yan mata, kai har ma dai da manya. Wannan makaranta ce da ake koyar da ƙira'o'in Alkur'ani a ƙarƙashin babban malaminmu kuma shugaba na ɓangaren musabaka Alkur'ani ta nan Abuja gaba ɗaya, a Sheikh Abdulrahman Abubakar Azzamfari hafizahullahu. Wannan makaranta, kamar yadda 'yan uwa za mu iya gani, an fi shekara 20 ana yunkurin yadda za a gina wannan makaranta, gini na zamani wanda mahaddatan Alkur'ani za su samu daman yin karatun Alkur'ani a cikin daɗin rai da kwanciyar hankali, amma hakan ya buwaya. Kamar yadda za mu iya gani, mai kyamara zai haska mana, har gashi an fitar da plan, an tona rami, an fara aikin, amma cikin jarabawa ta Ubangiji sai wannan aiki ya ainihin tsaya. To kamar yadda za mu iya gani, wannan wuri na yi bayanin mun mallake shi sama da shekara 20 akan a yi makaranta Alkur'ani a wannan wuri. Dama makarantar tana nan ana yi, to amma babu gini. Kamar yadda za mu iya gani ta bayan mai ɗauka, waɗannan su ne yanayin yadda mafi yawan azuzuwa suke. Duk an yi lokacin da ake karatu a wannan wuri. Shi kuma masallaci mun ga yadda yake, shi kansa masallacin temporary ne, kamar yadda malam mai kyamara zai haska mana masallaci a gani. To da sauran gefe da za a iya gani nan gefen haguna, idan an duba daga nan bayana za a ga duka dai makaranta ce mai gini na temporary. Dan uwa musulmi, muna fatan za ku dubi halin da wannan makaranta take a ciki, a yunƙuro mai taro mai sisi, kowa ya ba da tasa gudunmuwa domin ganin mun yayewa musulunci wannan bakin ciki da ya dame mu sama da shekara 20. A zo a yi ƙoƙari a gina wannan makaranta ta Markazul Muhajiri na wal Ansar al-Islami domin ya zamanto aikin da take yi na haddatar da Alƙur'ani an ci gaba da wannan aiki. Babu ko shakka, malam mai kyamara zai haska mana ramukan nan da aka yi, ana so a yi gini mai hawa biyu, akwai plan, akwai komi. Wanda Allah ya sa suna da iko da dama na gina wannan wuri za su zo mu ba su wuri su gina wannan guri da kansu. Idan ba a samu haka ba, waɗanda suke da taro sisi, a cikin wannan bidiyo za mu haɗa da account number, wanda idan Allah ya baka iko kai ma ka sa taka sadakatin jariya, ko na iyaye da suka rasu, kai ko da suna da rayuwa. Fatanmu shine Allah ta'ala ya sa muna da rabo, Allah ka sa muna da rabo a wurin gina wannan makaranta ta hadda Alkur'ani ta Markazul Muhajiri na wal Ansar da ke nan tsakanin Dawaki da Dutsen Alhaji a nan babban birnin tarayya Abuja. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa, Allah ya ba mu ikon agazawa. Kuma a wannan aiki ana buƙatar kuɗi, ana buƙatar kayan aiki, ana buƙatar kowane gefe na abin da zai taimaka domin wannan aiki ya yiwu. Illa abin da ake so a lokacin da mutum zai taimaka ya tuntuɓi hukumar makaranta ta hanyar lambobin waya da za a sanya, ba don komi ba don a ji me ake buƙata. Kar ya zama akwai rodi a ƙara kawo rodi, ko akwai siminti a ƙara kawo siminti. Idan aka yi haka to zai zamanto kamar an ɗan koma baya kaɗan. So muna roƙon Allah ta'ala da ya saka muku da alkhairi, Allah ya wa rayuwarku albarka. Wannan aiki Allah ka sa da mu za a yi shi, Allah ka sa muna da rabo a cikin wannan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.